A ƙarshe dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yanke shawarar tserewa daga wannan yaƙi kamar yadda aka shawarce shi, wato ya tsere kacokan ba tare da an cimma yarjejeniya gabaki ɗaya ba, babbar magana kenan. Wato bayan ɗaukan dogon lokaci ana kai ruwa rana, ana ɗauki ba daɗi, nasara ta gagara samuwa, ƙarshe dai ƙasar Amurka ta yanke shawarar tserewa daga wannan yaƙi kamar yadda ta tsere a sauran ƙasashen da ta taɓa fafata yaƙi a shekarun baya ba tare da wata ƙwaƙƙwarar nasara ba. To wannan karan sun yanke shawarar su yi ƙafa mai na ci ban baki ba kafin mutuncinsu ya ƙarasa zubewa, su ƙarasa kunyata da tozarta a idon duniya. Wannan labari na san already ya riga ya zo gare ku, domin shi ne labarin da yanzu ya karaɗe kafafen sada zumunta. Kowace irin kafa, baya buƙatar sai ma ka yi bincike mai tsawo. Duk wata kafa in dai ta kirki ce babba, ta ma riga ta wallafa wannan labari da nake hakaito muku. Cewa a yanzu fa gaɓar da ake yanzu, batun a kai ga cimma manya-manyan yarjejeniyoyi tsakanin Iran da Amurka ba ma wannan maganar ake ba. Yanzu Donald Trump ya babban abin da yake buƙata, yake fatan ya faru a wannan yaƙi, shi ne a samu Iran ta buɗe Strait of Hormuz, ya buɗe ya dawo normally kamar yadda yake farko kafin wannan yaƙi ya ƙare. To fa sauran buƙatunsa da suke da shi, shi da ƙasar Yahudu, ya yafe, zai gudu ya bar ladansa. Wallahi wannan labari ya ban dariya da na ci karo da shi, na ce ikon Allah kenan. Wato bayan mutanen nan sun gagara cin nasara a fagen yaƙi, sun gagara cin nasara a fagen makirci, wato yanzu duka abubuwan da suka yi ƙarairayi, suka lashi takobin yaƙi ba zai taɓa ƙarewa ba har abadan abada sai sun cin musu ta ƙarfi ko da yaji. Yanzu dai sun gane ba za su yiwu ba, sun fara tunanin kawai su tsere su bar a waɗannan abubuwa yadda suke, in dai aka samu aka dawo da Strait of Hormuz yadda yake kafin a fara wannan yaƙi. Dama ai ku kuka janyo wannan fitina. Dama fa mutanen nan fa ba fa yaƙi suke da ku ba. Suna can suna sabgoginsu, suna ƙera makamansu, suna tanaji na yadda za su yi surviving daga makirce-makircen ku da makirce-makircen Yahudu. Ba ku ma jira sun fara kawo muku hari ba, ku kuka fara kawo harin nan. To yanzu a cikin uba-uban yarjejeniyoyi da kuka zo kuka shimfiɗa kuna cewa sai an yi unconditional surrender. Kamar kana faɗa da mutum ne fa, kawai mutum ya zo ya ɗaga hannu ya ce, "To sami'na wa aɗa'ana, yanzu dai na haƙura na bi ka, kawai sai abin da ka ce za a yi." Shi ba Amurka ta ce tana buƙata a wannan yaƙi unconditional surrender. Idan ba haka ba ma maganar a yi sulhu ba ta taso ba. Aka zo suka ɗan sassauto, suka ce sun fasa da unconditional surrender, suna ɗan buƙatar a yi wata yarjejeniya, za su haƙura su cika ma Iran muradunsu a cikin wannan yarjejeniya. Yarjejeniyar ma ta zo aka fara kamar wasa kamar gaske, ita ma dai ta zo ta lalace gabaki ɗaya. To yanzu daga za ma a yi yarjejeniya ta 50-50, yanzu fa an dawo fa ana maganar to yanzu idan muka samu mutanen nan dai Allah ya taimake mu dai wannan hanya suka zo suka buɗe mana ita, to fa za mu ce kawai mun yi nasara mu tsere mu bar su. Wallahi tallahi wannan labari dai yau ya ban dariya, na ce kai, wato mutanen nan dai Allah kaɗai ya san gabansu. Abin da yake faruwa shi ne dalilin da ya sa ƙasar Amurka ta yanke wannan shawara guda ɗaya ne. Jama'a, kada ku manta yanzu fa a wata 5 nan da aka share ana kai ruwa rana, ana ƙarar da wannan uba-uban makaman, ana bin ƙasashen duniya ana zama a cikinsu, duk don a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Ba fa a kai ga asalin original yarjejeniyar da ake magana ana yaƙin domin ta ba fa. Duk wannan fa ɗauki ba daɗin da kuka ga ana yi fa. Yaƙi ceasefire ya lalace, a dawo a ci gaba da harba makamai, a dawo a yi kaza. Ba fa a kai ga asalin abin da ake magana za a zauna a kan shi ba. To jama'a, idan a sharar fage ana wannan uba-uban yaƙi, ina kuma ga an zo yarjejeniya kacokan? Ban sani ba ko al'umma sun fahimci a me nake nufi. Ma'ana a cikin abubuwan da ƙasar Amurka ta zo dakatar da ƙasar Iran akwai hana ta mallakar makamin nukiliya. Wato a cikin hana ta mallakar makamin nukiliyan nan ana maganar za a dakatar da ita daga sarrafa tataccen uranium da take yi, wanda aka fara daga 30% aka kai 60, take so ta kai shi 90 har ya kai ga matakin mallakar makaman nukiliya. To a cikin yarjejeniyar ana maganar dakatar da ƙasar Iran daga tace ma uranium ne, Kacokan gabaki ɗaya. Sannan enriched uranium da take da shi tatacce a cikin ƙasarta, ana maganar sai an yi yarjejeniyar da ƙasar Amurka za ta karɓi wannan uranium ɗin a hannunta, ta fitar da shi, ta tafi da shi ƙasar Amurka. Ana maganar wai uranium ɗin tun lokacin da aka yi yaƙin nan na kwanaki 12 da aka harba waɗannan bunker busters ɗin yana ƙarƙashin ƙasa. To yanzu idan duk waɗannan yarjejeniyoyi suka tabbata na buɗe Strait of Hormuz, aka zo kan wannan yarjejeniya, Iran ɗin ta yadda ta haƙura ba za ta ci gaba da tace uranium ba, to ƙasar Amurka za ta zo da sojojinta, a haɗa da sojojin Iran, a je cikin ƙasar Iran, a tafi da excavators, a je a haƙo uranium ɗin a kusan 450 kilogram, a tattara wai a ba Amurka ta tafi da shi ƙasar Amurka. Ku duba fa irin fa rainin hankalin fa da suke shiryawa. Wanda a da ana maganar a'a, ai yanzu tunda za mu dakatar da ku, to ku za a duba wata ƙasa wacce ita ce a yardaddar ku, ku cire uranium ɗin ma gabaki ɗaya a cikin ƙasarku, ku ba ta ajiya har lokacin da aka ɗiba na wannan yarjejeniya, wanda aka ce zai iya ɗaukar shekara 20 ko shekara 15 babu uranium ɗin nan a cikin ƙasar Iran. Da dai sauran abubuwa. Kada kuma ina jin duk mutane sun manta yadda yarjejeniyar take da buƙatun ƙasar Amurka a kan wannan uranium ɗin da ake magana. To yanzu fa maganar da nake muku ba duk fa ba a zo kan wannan ba. Ba ma a zo kan ma kun yadda za ku daina tace uranium ɗin, ba mu yadda ba. Kun yadda za ku ba mu, ba mu yadda za mu ba ku ba. Duk fa ba a zo kan wannan gaɓar ba fa ake fa wannan fa ɗauki ba daɗin fa, sulhu yake lalacewa, ake rusa lamura, ake dawowa a ci gaba da yaƙi. Kuma duk ana nan fa za a zo wannan gaɓar. Sannan a zo kan maganar ƙera hypersonic missile da suke, wanda ƙasar Yahudu ta ce ita ba ta yadda ba sai an yi limiting ɗin ƙasar Iran daga ƙera waɗannan hypersonic missile ɗin. Ba ma a zo kan wannan ba, ita Iran duk rigimar da ake a cikin yarjejeniyar da take cewa ma za ta yi da ƙasar Amurka, wannan ɓangaren jan layi ne. Maganar a ce za a sa ido akan me take ƙerawa akan hypersonic da ballistic missile da take ƙerawa, babu wannan magana a tebur ba ma ta yadda akwai magana a tebur ba, balantana a yi ta. Duk kuma akwai ta fa a cikin fa yarjejeniyar da za a yi wa yaƙi ya ƙare. Ina ganin mutane sun manta ɗauki ba da ake ciki. Sannan kuma akwai maganar waɗannan mayaƙa nata da take yaƙi, su Hezbollah, su Houthis, za ta zo ta ce ta yi disarming ɗinsu, yanzu babu makami a hannunsu kwata-kwata, ta daina ɗaukar nauyinsu ko ta daina ba su makamai su yi wani abu. Duk cikin yarjejeniyar fa da za a yi yaƙi ya ƙare kenan. To amma fa kada ku manta, yanzu a wata 5 da aka share ana mugun masifa da bala'i. Yanzu Iran ita duka abubuwan da ta zo tana yi ba sa cikin abin da aka zo ana faɗan a kan shi. Ma'ana rufe Strait of Hormuz wani mataki ne na daban da ƙasar Iran ta ɗauka na nuna adawa da bore da waɗannan buƙatun da aka zo da mata da su, musamman a waɗannan abubuwan da aka zo da su akan tebur, da yi mata naval blockade da sa mata takunkumai. Saboda haka ita ma sai ta ɗauki wani mataki na daban, ta zo ta tare Strait of Hormuz, ta ce to yanzu a nan za a yi yaƙin. Idan kuka ga an zo an fara maganar waɗannan buƙatun naku, to an ma zo an daidaita ne. Wannan naval blockade ɗin da kuka zo kuka yi, kun cire shi. Wannan takunkuman da kuka sa na hana ni sai da man fetur, kun cire shi. Sannan mamayar da kuka yi na ba zato ba tsammani, kuka kawo hari, kuka ƙona min ƙasa, kuka kashe min shugabanni, sai kun biya diyya ta dala miliyan 300, sai kun biya wannan. To sannan sai kun tattara sojojinku gabaki ɗaya kuka zo kuka jibge a Gulf of Oman da Strait of Hormuz, gabaki ɗaya kun tattara kun ma mai da su ƙasarku. Sannan frozen asset ɗin ƙasar Iran da suka shafe shekaru a bankuna, musamman na Qatar, da kuka maƙalar mana da su wai a matsayin takunkumi ne ya sa na tattalin arziki, kuka ƙwace mana kuɗinmu, su ma waɗannan kuɗaɗe biliyoyin daloli sai kun dawo mana da su. To yanzu fa kun ga duk wannan abubuwan da ake ɗauki ba daɗi a kansu ba sa cikin asalin abin da aka fara yaƙin domin sa. Babbar magana. Ina jin yanzu abubuwa sun fito fili. Saboda haka yanzu duk rigimar da kuka ga ana yi akan waɗannan abubuwa waɗanda asali ba su ba ne ma maƙasudin yaƙin, a'a, su an fara su ne bayan an zo an kawo harin farko, suka zo suka zama su ne kuma yanzu abin tattaunawa. Ma'ana yanzu yaƙin nan fa da kuka ana yi ya shafe wata 5, an kasa ma cimma yarjejeniya akan shi. Sai an gama da wannan bala'in tukunna sai a zo a fara da asalin dalilin fara yaƙin. Ai ko kun ga dai lamarin nan ba mai ƙarewa ba ne har abadan abada. To yanzu fa a maganar da ake fa, a fa faɗan sharan fagen, babu yarjejeniya ɗaya da ta taɓa tabbata. To jama'a, yaushe aka gama wannan ɗauki ba daɗin?
Na buɗe Strait of Hormuz, na biyan diyya, na sakin frozen asset, na cire naval blockade, na kwashe sojoji a mai da su Amurka. Balantana har a zo akan wannan. Yanzu aka zo kan wannan ɗin kuma, wace irin mummunar tarjiya za a ƙara fafatawa akan ba mu yadda mu daina tace uranium ba, ba mu yadda mu baku ba, su ce sai mun baku, su kawo hari a kai musu. To yanzu a nan ma a buɗe Strait of Hormuz suna kawo hari ana kai musu, an kasa cin yarjejeniya. Yaushe aka gama aka zo can? Ai ko dai yaƙi ba zai ƙare ba. Lallai mutanen nan dole su shiga cikin wani mawuyaci, su ruɗe, su rasa ta ina za su bi. Shi yasa suka yi tunanin, kai, yaƙin nan fa mai tsawo ne, bari mu yi amfani kawai da makamai mu bambama mutanen nan su yi unconditional surrender, shikenan mun yi nasara. To yanzu dai a General Dan Caine wanda ya zo ya ba shugaba kwata-kwata shawara, ya ce, "Oga, a nemi hanya a tsere daga yaƙin nan, ba fa nasara. In dai ta hanyar makami da za mu ci gaba da harbawa ne a cikin wannan yaƙi, to fa nasara ba za ta samu ba." Wannan ɗaya ne daga cikin manyan janarorin da yake handling ɗin wannan yaƙi ya ba wa shugaba kwata-kwata wannan shawara. To dai ina ganin kamar a ƙarshe fa oga fa ya ji wannan shawara. Yanzu shugaban ƙasar Amurka, labarin da na zo muku da shi, yanzu ya gane cewa da Allah zai taimaka fa mutanen nan fa su samu su buɗe mai Strait of Hormuz, to zai declare ɗan ƙasar Amurka winner, cewa mun yi nasara. Saboda duk yaƙe-yaƙen da muka yi da su da hare-haren nan da muka kai, mun lalata cibiyoyin nukiliyar su, ai ba za ma su iya ƙerawa ba. Saboda haka za mu ƙyale su, amma za mu ci gaba da sa ido. Da zarar mun ga sun dawo za su ci gaba da yunƙurin ƙera makamin nukiliya, to za mu dawo mu ci gaba da kai hari, amma yanzu dai mun yi nasara. Yanzu dai wannan ita ce shawarar da ƙasar Amurka ta yanke, kuma shi ne mataki na gaba da ƙasar Amurka ta yanke za a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Za su falfala su ce sun yi nasara, ai da hare-haren nan da suka yi sun gano duk wani abu da yake da ƙera makamin nukiliya ne ma sun lalata shi. Saboda haka yanzu in dai Allah ya taimake su Strait of Hormuz ta buɗe, to yanzu babu sauran yaƙi. Yaƙi ya ƙare, kawai za su tattara ina su ina su su ce mun tafi mun ƙyale ku, amma muna nan muna kallon ku, da kun dawo za ku ci gaba da ƙera makamin nukiliya, za mu dawo. To wannan shine fa gaɓar da ake ciki. Amma kuma wani abu da yake ƙara ban dariya shine, to ita ma dai maganar buɗe Strait of Hormuz ɗin tana nan yadda kuka santa, ba ta canza zani ba. Mutanen nan kafaffu ne, suna nan sun ce sai fa kun biya diyyan nan ta dala miliyan 300 nan fa. Sai fa kun sakin mana wannan frozen asset, wannan dukiya tamu da kuka sace, kuka kwamushe, kuka kai ƙasashen ku, kuna nan kuna juya ta. Sai fa kun sake ta. Sannan za a zo a buɗe wannan hanya ta Strait of Hormuz. Na ce babbar magana kenan. Wannan shine bala'in bala'i. Sanction ɗin nan da kuka sa kuka hana mu fitar da ɗanyen man fetur, sai fa kun zo fa kun ciccire shi fa. Naval blockade ɗin nan da kuka zo kuka yi, kuka ce wai ba za a shigo da kaya ba, za mu shigo da shi ba. Shi ma sai kun tattara shi ina ku ina ku, kun yi gaba da shi gabaki ɗaya. Idan kuka yi haka, sannan sai mu zo mu duba yiwuwar buɗe Strait of Hormuz akan za mu rinƙa karɓan wani abu da ake kira haraji. Na ce to shi kenan, ina ganin Amurka dai tana cikin tsaka mai wuya, ba mu sani ba za ta haƙura ne ta bibbiya waɗannan, ta cika waɗannan sharuɗa da aka sa mata, hanyar nan ta zo ta buɗe mu zauna lafiya, ko dai ya ake ciki. To jama'a, a taƙaice dai wannan shine fa abin da ba ake wainar da ake toyawa. Na ce to ko iya haka suka yi ma dai suka samu suka tsere, ba laifi, ai sun yi dabara, sun shafa ma kansu ruwan sanyi. Saboda ni dai a yadda na fahimci yaƙin nan dai, gaskiya ban san ranar da zai ƙare ba. To ni yanzu amma yanzu dama ita waccan maganar ba a fara ta ba ma, balantana a ce an zo kanta. Wannan ɗin ce ta riƙe mu a nan kusan wata 5 ake ta ɗauki ba daɗi. To yanzu ita ma ga halin da ake ciki yanzu, duk da oga kwata-kwata an haƙura da wancan deal ɗin. A yanzu akan wannan ake, to ba mu sani ba wannan ɗin ƙasar Amurka za ta ce ta yarda ne kamar da ta yadda a farko aka fara, a ƙarshe a warware ɗin su samu su tsere duniya ta zauna lafiya, ko kuwa ta yadda ba. To yanzu dai za mu dai duba mu ga yanzu wane mataki ƙasar Amurka za ta ɗauka next na samu ta fita daga wannan yaƙi. Dan na ga abin ya koma wasan yara. Ai shugaban ƙasar Amurka maimakon ya mai da hankali akan fafata yaƙi, ya koma tsokana, yana ai ya samu sun karya arzikin ƙasar Iran shekara 51. Yanzu a duba a gani kusan a kuɗin ƙasar Amurka dala ɗaya ya kai kusan miliyan kaza na ƙasar Iran. Na ce to wannan abin ai kuma duk wani abu ne na daban oga, yaƙi ake a yanzu. Magana ake ta harba makami. Yanzu duk da ka kun lalata tattalin arzikin su, ya batun fagen daga? Ai a nan ake nuna ƙwanji. To ga ƙwanji ya ƙi nunuwa kuma ka koma kana barazana, kana murna wai kun yi nasarar karya tattalin arziki. Kai da ka zo yaƙi, yaƙi ake magana ai oga, ba maganar posting kana murna kun karya tattalin arziki ba ne. Saboda haka a dai ci gaba da harba makaman nan mu ga asalin abin da za ku iya. To wannan shine jama'a, ku biyo mu a bidiyo na gaba.
Sai mu tattara sauran labaran da muke da shi domin ku ji halin da ake ciki. Jama'a, nan zan dakata. Wassalamu alaikum.